Tashar Kundin Shahara.
A zahirin gaskiya, halin da arewacin Najeriya ke ciki na kashe-kashe, musamman a jihohin Katsina da Zamfara, abin ya wuce yadda ake tsammani. To yanzu dai tura ta kai bango, domin ko mutane za su fito zanga-zangar lumana akan halin da ake ciki. Bar ku ji wannan cikakken bayanin daga bakin Sheikh Badar Kano.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Badaruddin Mu'azu Muhammad, wanda aka fi sani da Sheikh Badar Kano, zan yi amfani da wannan dama na tsokaci akan halin da ƙasarmu Najeriya ko kuma arewacin Najeriya take ciki. Gaskiyar magana, Shugaba Buhari, dukkan masoyinka wanda yake Najeriya da arewacin Najeriya ransa ɓace suke, hankalinsa a tashe yake, ganin yadda 'yan arewacin Najeriya suka nuna maka ƙauna da soyayya da zumunci da kara, amma kai baka ta tasu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Ita siyasa ribarta a duniya ake samun ta, ba a lahira ba. Mutane talakawa sun zaɓe ka ba don ka ba su komai ba, sai don ka sama musu tsaro da lafiya da zama lafiya da ilimi mai amfani, wanda dukkan waɗannan abubuwa da na lissafa, talaka yana cikin wani hali, ya kasa fuskantar ina ma aka dosa. Misali, yanzu ka ɗauka irin wannan kashe-kashe da ake yi a arewacin Najeriya. Tuntuni ana ta nusar sheka, ana maka magana ka cire shugabannin jami'an tsaro da ake da su, ka ce kai ba za ka yi ba. Wayanda kuma ka bari kullum cutar da al'umma ake, kuma ita gwamnati ba ta ɗauki wani mataki domin ta saka wa wayanda ake cutarwa ba. To yaya kake so a yi? Gaskiyar magana, wannan ba daidai ba ne ba. Dukkan masoyinka, idan baka sani ba ka sani, kashi 80 wallahi tallahi sun dawo daga rakiyarka, kuma suna jin haushin abin da yake faruwa. Kuma kamar abin da uwar gidanka ta gaya maka kenan, dukkan lokacin da masoyinka ya koma maƙiyanka, wannan shine dangerous. Kuma abin da yake nema ya faru da kai kenan. Har ta kai ta kawo yau a masallacin Juma'a ana addu'a, ana tsinewa gwamnatinka, ana Allah wadai da gwamnatinka saboda wannan matsala da al'umma suke ciki, kuma kai ka rufe kunnen ka ƙim, ka ƙi kai magana. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Da wannan nake kira 'yan majalisun mu, sanatoci da 'yan majalisun tarayya, wannan idan shugaban ƙasa ba zai yi ba, haƙƙi ne a kanku ku fito a majalisa ku yi magana, ku yi akan abin da dole a ɗauki mataki akan wannan tsaron. Idan shugaban ƙasa ba zai yi ba, kuna da dama da za ku cire shi ku saka wanda zai yi wannan aiki. Abin da muke nema a Najeriya kenan, ba wani abu muke buƙata ba. A kare lafiyarmu da ranmu da iliminmu, wannan shine abin da muke buƙata. Idan kuma ba ku yi ba, mu ma muna da hanyoyi da dama wanda mu da muka zaɓe ku, mu talakawan, za mu fita kowace hanya mu gani da za mu kira ku domin ku dawo gida, mu tura wanda suka cancanta, mu tura wanda suka kamata. A ƙarshe ina ƙara godiya da wannan ƙungiya ta arewacin Najeriya wacce ta kirawo a fito zanga-zanga ta lumana ranar Talata. Da ni da dukkan magoya bayana ina kira na ko ina dukkan arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, ko da tun da yanzu arewacin Najeriya aka kirawo, dukkan wani masoyi na magoya bayana ya fito wannan zanga-zanga ta lumana domin a nuna gwamnati abin da ake ba a ji daɗi ba, kuma ba a jin daɗi, kuma ba daidai take ba, ta gyara wannan abubuwa da ake yi. Magana ta tsaro da ake magana, wallahi shugaban ƙasa Buhari, ka kowa sanin yadda za a gyara tsaron. Akwai mutane da suka cancanta, ka ɗauki mulkin ka ba su mana domin su su gyara tsaron. Misali, yanzu idan ka ɗauka a arewacin Najeriya, ba mu da kamar Mejo Hamza Al-Mustapha a wanda ya san fanni na ɓangaren tsaro na arewacin Najeriya. Ka san shi, ya yi aiki da kai, kun yi aiki tare, ka san amanarsa, ba ɓarawo ba ne ba. Kawai saboda wasu manya ba sa son shi ko wasu ƙasashen duniya ba sa son shi, shine dalilin da yasa ba za ka iya ɗaukar wani fanni na ɓangaren tsaron nan ka ba shi ya riƙe a Najeriya ba. So haka kuma idan ka ɗauka ɓangare na shari'a, kar ka kai da nisa, wannan matashin lauyan nan Bulama Bukarti, ka ɗauka ka bashi ministan shari'a ka gani, duk wanda ya ba daidai za a ɗaure shi, a hukunta shi daidai da abin da ya kamata a hukunta sa. Wannan shine abin da muke buƙata. A da baya idan aka kama ɗan fashi ko ɗan ta'adda, ai kan gaggiro ake a harbe sa. Me yasa aka daina wayannan abubuwan? So duk yanda aka ce wai a gwamnatin ka a ce wai ɗan ta'adda wai za a mai afuwa, to wannan kuskure ne, gobe shine zai ƙara ta'adda.
Kuma wayannan 'yan ta'addan da kake gani 'yan unguwa ne dai, an san su, an san da su. Idan ana so a kama su, an san yadda za a kama su. Na farko, an nuno gawawwakin mutane da aka kashe. Wanda ya fara ɗaukan hoton ya buɗa cikin al'umma shine first suspect da za a fara kamawa, saboda a ina ya samu? Yana wajen akai kenan. Tunda ko yana wajen akai, zai iya kame fuskan mutum ɗaya, biyu, uku wanda suka aikata wannan abu. Shi ya kamata a fara kamawa har a kama dukkan wanda suka yi wannan abubuwan, kuma babu gudu ba sari ba sabo, a hukunta su daidai da abin da suka yi duka, a harbe su. To zai sa wani ma ba zai ƙara yi ba. Amma idan za a dinga shiru, an ci bilis, babu abin da aka yi, to kowa ma zai shiga wannan ɓangare na ta'addan, saboda yana ganin cewa wani fanni ne da yake kawo kuɗi a Najeriya. Gaskiyar magana, wannan kuskure ne. Mun gaya maka, muna ƙara gaya maka, za mu ƙara gaya maka, ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce ka karkato da hankalinka akan abin da yake faruwa da al'ummarka. Katsina a ce jihar ka ce, amma a ce tana fama da cikin wannan abin. Gaskiya muna Allah wadare da wannan hali da ake ciki. Dukkan ɗan arewa mai kishi hankalinsa a tashe yake, dukkan masoyinka hankalinsa a tashe yake. Gaskiyar magana, muna kira a gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Cikin